Assalamu alaikum yan uwa masu kallo. Wannan darasi na yau darasi ne wanda za mu nuna yadda ake score sheet, wato examination mark sheet. Shi examination mark sheet shine wanda malamai tun daga manyan makarantu har zuwa ƙanana suke amfani da shi saboda ajiye abubuwan da, wato makin da ɗalibi ya ci ko ɗalibai suka ci a kowane course. Kamar yadda ake gani a screen yanzu, wanda aka gama ne. So insha Allahu muna son a hankali a hankali, wato step by step, za mu nuna tun daga falfajiyar yadda za a fara har zuwa ƙarshen yadda zai koma kamar haka insha Allahu. So kamar wannan in kun gani, yana taimaka ma malamai ƙwarai da gaske. A da kafin zuwan kwamfuta, malami dole ya amfani da fensiri da rula da abun gogewa, ya ja wa'annan layukan, ya zo wajen combination nan wajen ya sa wannan serial number. Sannan in ya zo ya sa nan, sai ya ɗauki sunan ɗalibai baki ɗaya ya sanya. Sannan ya zo nan ya sa calculator, ya ce exam a tara da CA, ya ba shi total grade. Sannan daga total ya sa ya diba ya ga wanda ya ci 46 menene yake da shi. Sannan mai GP nan mene ya ce GP ne wannan. Amma a nan yanzu in aka riga aka gama, abinda kawai ake buƙatar malami ya yi, ya zo ya haɗi shin wannan course ɗin na wane school ne, na HR School of Sciences. Sannan ya zo nan wace semester ce, mu ƙaddara first semester. Sai session, muna ƙaddara 2019/2020 shine new session. Sai department, mu ɗauka computer department. Sai level, mu ɗauka level 100 ne. Sai na mu ɗauka shi wannan course ɗin da za a yi computation ɗin nashi, mu ƙaddara 2 credit unit ne. Sai status, muna iya sanya cewa compulsory ne, that is C. Sai nan shin wane course ne, course code ɗin sai mu sa CSC, mu ƙaddara 111. Title ɗin shi mu sanya Introduction to Computer. Yawwa, to daga nan sai a zo a ce wannan ɗalibi, mu ƙaddara cewa ɗalibi ne na computer maths, ɗaliban computer maths ne za a fara sa. So nan in muka sa ɗaya ba sai mun sa sauran ba. Nan ma muka sa serial number ba sai mun sa ba. Sai registration number ta ɗalibi, sai me ya ci nan a exam, me ya ci a CA. Yana hidin wannan, automatically za ta bashi total, za ta bashi grade, za ta bashi GP, sannan kuma za ta bashi WP, sannan ta bashi remark. Bari mu ba da misali. Wannan shi ma yaro na biyu computer maths ne, sai mu kwafi wannan. Shi ma wannan mu ɗauka cewa yara biyar ne za mu sa ma. So ga shi nan, iyaka mu zo mu ɗan clicking wannan auto fill option, zai ba mu damar mu ce fill series, sai ya ba mu serial number 1 to 10. Nan kuma dukkan su 'yan maths ne, so muna iya ja haka duk ya ba mu wannan 'yan maths. Idan muka zo wajen registration number, da kaddara wannan yaron yana da 401234 shine registration number ɗin shi. Mu kaddara nan ya ci 45 bisa 60. Nan mu kaddara ya ci 25 bisa 40. So kun ga muna sa 25 ɗin nan bisa 40, muna sa 45 ya nuna nan 45. So muna sa 25 muka sa enter, zai haɗa wannan 45 da 25 ya ba mu 70. Saboda haka wanda ya ci 70 kuma A ne, gashi nan ta ba da. Wanda ya ci A kuma a course wanda yake da credit unit biyu, to yana da GP 10. Sannan nauyin ko kuma point ɗin wanda ya ci A shine 5, wanda ya ci D kuma nauyin shi 5. Saboda haka nan tunda ba fail ba ne, nan duk pass ne. Saboda haka haka za a ci gaba da making sanya entry. Za a iya ba kowane malami ya yi wannan Ya shigar da wannan aiki. Mu kuma a nan yanzu insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu nuna ya ake yin wannan abu. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu fara nuna ya za a fara tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan score sheet, wato ta amfani da manhaja ta Microsoft Excel. Saboda haka idan wannan bidiyo ya amfanar, sai a latsa mana like button, sannan kuma a yi subscribing, saboda nan gaba idan an samu mun sanya sabon bidiyo, shi ma sai ya nuna mana, sai riƙa nuna muku abin da muka sanya ɗin. So sai in ce sai an jima, mu haɗu a bidiyo na gaba.